صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العربي والعجمي وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. وبعد، al'ummar duniya mai albarka, barkanmu da wannan rana, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To ni Usama na Annabi ina kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda aka sani, a yau kuna tare da almajirin ku Usama na Annabi, wanda ya saba kawo muku bayanai akan taurari da kuma burjanku da kuma kasuwanci da kuma bincike daban-daban akan rayuwa. Muna godiya gare ku, musamman masu bibiyan mu a wannan tasha tamu, wato ainihin mai albarka. To insha Allahu rabbi mune muku fatan alkhairi. To babban abin da kuke mana, musamman na liking da subscribe da gudunmawa da kuke bayarwa wajen bunƙasa wannan tasha mai albarka, muna godiya. Idan wannan ne zuwanka na farko, yana da kyau ka danna liking sannan ka subscribe saboda samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. To insha Allahu rabbi yau za mu yi magana ne akan auren mai suna Ashiru kashi na biyu. A baya mun yi kashi na ɗaya ko? To insha Allahu rabbi yau za mu ci gaba. Kar dai ka manta, in wannan ne zuwanka na farko, ka danna liking ka mana subscribe saboda shi zai tabbatar mana cewa lallai kuna jin daɗi kuma kuna amfana da abubuwan da muke kawo insha Allah. To bayanin mu na yau shine kamar yadda malamai suka faɗa, auren Ashiru da mace mai suna Murjanatu, kamar yadda wasu malaman suke faɗa, tabbas auren huɗu ne kuma tsaka-tsakiya ne. Wasu malaman ma suna ganin nahisi ne. To amma dai alal mashahuri zance auren huɗu tsaka-tsakiya ne. Kuma in dai bayanin lallai za a tabbatar da haka. To aurenka, in ka san sunanka Ashiru, in dai ba rufin asiri kake so ba, kana so ka samu wadatar dukiya, to gaskiya ka kiyayi Murjanatu, ba matarka ba ce. Da ita da Maryam, dama mata biyu ke kawowa. Murjanatu da Maryam, in dai kuɗi kake so, gaskiya duk ba matanka ba ne. Tabbas wannan aure da muka faɗa tsakaninka da Murjanatu da Maryam, tabbas in an yi za a samu, musamman a farko. To amma kuma daga baya ne harkoki za su iya lalacewa. Kuma za ka ga harkokinka sun zama sai a hankali daga baya, komai ya ƙare da abin da aka samu. To Allah ya kiyaye. Wannan auren Murjanatu da wato ainihin mai suna Ashir kenan, kashi na biyu muke a wannan tasha tamu mai albarka. Wasu malaman suka ce idan ka auri mai suna Maryam ko mai suna Murjanatu, iya na abinci kaɗai za ka samu. Allah ya kiyaye. Kaga kowa yana son rufin asiri da abin da za a taimaki 'yan uwa da sauransu. To in dai ka auri mai suna Maryam, na abinci kawai za ka samu, ɗan rufin asiri wanda ba a rasa ba. Amma dai da na sha da daula, wannan gaskiya sai a hankali. Wannan ni na tabbatar, ba wai iya faɗi ba ne, na ga waƙi a aikace. Iya rufin asiri ake samu a auren wuri. Tabbas akwai rufin asiri, rufin asirin juna sosai. Amma in dai kana son dukiya ka samu buɗewan harkoki, to gaskiya ka nemi sa'idan aure, ka nemi auren biyar ko biyu ko bakwai. Wannan kuma duk zan yi bayanin sa sannu sannu a hankali ɗaya bayan ɗaya. Kuma insha Allahu rabbi muna sanar muku da cewa za mu sake yin sabon bayani akan auren raki. Kowanne za mu yi sabon bidiyo akai insha Allahu rabbi, wanda za mu sake fito da wasu gara'ibul baƙin bayanai insha Allahu. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha, a dinga bin liking, kuma wanda wannan ne farkon zuwansa ya dage ya danna subscribe saboda ya dinga amfana da abubuwan da ake insha Allah. Sannan wannan aure ana samun wasu mutane a baya su dinga tsegumi a kai, a dinga yawan tsegumi, a dinga yawan surutu, ana kai munafunce munafunce, wanda ƙarshe munafunce munafuncen da ake kaiwa in ba sa'a ba zai iya jawowa ma a rabu. To Allah ya kiyaye, duk dai ba haka ake fata ba, abin ne dai da yawa. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara wa Annabi daraja, Allah kuma ya kai mu Madina ziyarar Annabi. To amma gaskiya fa akwai soyayya mai ƙarfi a cikin wannan aure, saboda ko mai matan ta mallaka nata, in dai nata ne abu nata, to za ta iya ba mijinta ya je sabgar gaban shi da shi, ita bai dame ta ba. Allahu akbar. Auren tsakaninka da Maryam kenan ko Maimunatu. Ai Murjanatu, afwan, Murjanatu. Komai ta mallaka za ta iya baka je ka sabgar gabanka da shi. Sannan akaramakallahu, wannan mata za ta iya faɗa da kowa akan mijinta. In dai har ka auri mai suna Ashir ya auri mai suna Murjanatu ko kuma Maryam, za su iya faɗa da kowa akan mijinsu wajen ganin sun yi duk abin duk mai yiwuwa. Wajen ganin sun yi duk mai yiwuwa akan su ga tabbas, tabbas sun wannan da mijinsu. Shi yasa wajen munafuncen da ake kai musu da tsegumin da ake kai musu gaba ɗaya ba ma sa ɗauka, kawai sai su watsar da shi. In ma mutum ya kawo sai ga sun ɓata da shi, saboda ba sa karɓar tsegumi akan abin da suke so. Ba Sa son munafunci. To wannan kenan. Amma kuma za ka ga a zahiri tana goya, tana kishin ka, tana son ka sosai, Malam Ashiru. Amma fa da zarar kun keɓance kuma sai ka ga ai ta samun rigima. Ai ta rigima iri-iri, Allah ya kiyaye. Eh, to sai ai ta samun rigima iri-iri. Wannan dai yana cikin auren wato ainihin gidan huɗu da kuma tashin hankali iri-iri, rashin mutunci da baka taɓa tsammani ba sai ka ga ta nema. Amma fa da kai da ita. Amma kuma a zahiri matan tsakar gida da sauran 'yan uwa duk ba za su san me ke faruwa ba. Kai dai kawai kai kaɗai ka san me kake karɓa. Allah ya kiyaye. Kuma mafi yawa ana samun masu hankali. Kuma gaskiya duk irin halin da kuke ciki na yau da gobe ko na babu, to ba za ta bari a sani ba. Tana ɓoye sirrin mijinta sosai wannan aure. Saboda sannan kuma saboda ƙarfin soyayya da suke wa maza. Ko me suka yi musu, to ba za ka ji a waje ba, ba za su gaya wa wani ba. Duk inda kuke ba za su gaya ma sirrin da yake tsakaninsu da mijinsu ba. Tabbas matan wannan gida suna da ƙoƙarin addu'a sosai. Malam Ashiru, idan dai ka auri mai suna Murjanatu, za ka same ta mujtahida, tana matuƙar yi ma addu'a kuma tana ƙoƙarin addu'a sosai akan sabgoginta na rayuwa insha Allah. Sannan kuma tana da ƙoƙarin tsayuwan dare akan abin da suke so gaba ɗaya da kai da ita. Za ka ga tana yi matuƙar yi muku addu'a, Allah sarki. To gaba ɗaya Allah ya ba mu mataye na gari. Kuma sannan kamar yadda na faɗa, ana yawan munafunce munafunce wanda kuma ko da ka kawo munafuncin akan abin da suke so, to gaskiya za su iya ɓatawa da mutum, saboda gaba ɗaya ba a san munafunci a cikin wannan auren. Ba sa karɓar munafunci. To amma kuma wanda daga baya za a yi ta kai tsegumi, ƙawaye da iyaye za su dinga yawan ganin kamar asiri ya yi mata. Ya mallake ta, ai kaza kaza, ba ta cewa komai, duk abin zai mata ba ta cewa komai, tana haƙuri. Iyaye da ƴan uwa sai su dinga ganin kamar wai ko asiri ta yi mata. To Allah dai ya kiyaye. To shine za a dinga kai munafurci da haɗa rigima tsakanin matan da mijin, wanda kuma ƙarshe in ba a yi sa'a ba za a iya rabuwa. To amma kuma duk fa wannan munafurcin da ake da wannan ƙorafe-ƙorafen da ake, ku sani ƴan uwa, ita fa ba ta gani. Ba abin da take gani sai ƙaunar mijinta da kuma zaman da suke yi da shi. To ka ga dai gaskiya ka ji dai wannan aure shi dai ba za a ce ba zaman lafiya ba, ba za a ce da rigima ba. Ba za a ce da samu ba, ba za a ce babu samu ba, sai dai rufin asiri. To ka ga Malam Ashiru, in ka san haka sai ka samu budurwa sa'idiya wanda za ku yi aure da ita. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Wannan bayani kenan akan auren mai suna Ashiru kashi na biyu. Sannan Malam Ashiru, in ka ji an ce ma mace auren shida ne tsakanin ku, to ka kiyaye ta. Wannan bayanin da na yi gaba ɗaya na yi bayani ne akan aurenka da mai suna Murjanatu da kuma Maryam. To insha Allahu rabbi sai kuma bidiyo na gaba za mu yi bayani akan in dai ka ji an ce wa'innan matan ka aure su, to sai dai a babin lalura. Amma zan je bayanin bidiyon mu na gaba da za mu yi maka bayani, Malam Ashiru, in dai har mace na gaya, in dai ka ji sunanta a bidiyon da za mu yi a gaba, in dai ka ji sunanta a bidiyon da za mu yi a gaba, to gaskiya ba matarka ba ce ma, ka kiyaye ta. Eh, ka kiyaye ta. Lallai. Wannan shine kawai shawarar da zan iya baka. Sannan akwai tambaya wanda ya zo mana daga wato ainihin birnin Kebbi. Akwai Malam Ahmadu ya yi tambaya akan zai iya auren mace mai suna Firdausi. To, Malam Ahmadu, za ka iya auren mace mai suna Firdausi kuma akwai zaman lafiya, akwai dukiya, akwai kuma awon jalabi mai kyau insha Allahu. In dai 'yar gidan mutunci ce. Eh, to wannan shine tambayar ka da za mu amsa a wannan bidiyo. Kai ka ji Malam Ahmadu. In ka sami mai suna Firdausi, to wannan sai fa a shige kawai al'amuran gaba ɗaya. Ba laifi insha Allahu. To sai bayanin mu na gaba wanda muke yi a wannan bidiyo na mai albarka. Akwai zobe da muke ba da taimakon sa, wannan zobe mai tarin baiwa da albarka, kun gan shi nan. Zobe ne ɗan baiwa. Wannan zobe akwai mai aiki ɗaya, shine mai dafa'i da jalabi. Ma'ana abin da ake cewa dafa'i shine tsari wanda Hausawa suka fi sani. In dai jifa ne ko mugun abu ba za a same ka ba insha Allahu rabbi, Allah zai kiyaye ka. Sannan sai idan kuma kai mai aiki biyu wanda ya shafi cigaban rayuwanka, taurarin ka za su yi haske, za ka samu ɗaukaka, za ka samu ƙarin matsayi akan duk abin da kake yi. Eh, promotion kenan. Sannan akwai mai aiki guda, Ismullahi Al'azam, shi wannan tsantsan ikon Allah ne a ciki, samun manyan kuɗaɗe, buɗewan harkoki, samun manyan alkhairai wanda baka tsammani ba zai kira ka yi maka alkhairi. To alhamdulillah dai bayanan da yawa.
Masu buƙatan lambobin na kira shine 09021869310. Lambar mu na WhatsApp kuma shine 08060593486. Da wannan lamba ba ta aiki, amma yanzu ta dawo tana yi. Sannan akwai lambar mu sabuwa na WhatsApp shine 08146534533 insha Allah. Masu buƙatan kawo mana ziyara, muna ƙasar mu Najeriya, cikin jihar Kano. In ka zo jihar Kano, insha Allah rabbi, ka tambaya a ina ne da local government, ƙaramar hukumar da za a kawo ka. Daga nan ka ce a kai ka ɗan dishe gidan Malam Sani mai ishiriniya, to daga nan sai a kira. Amma yan uwa, idan mutum zai zo ya sanar, kada mutum ya yarda ya zo ba mu sani ba. Saboda in ka zo ba mu sani ba, in baka sani ba, ka ga ba laifin mu ba ne, saboda yanayin zuwa. To Allah ya bar mu da annabi, sai kuma mun haɗu a kashi na biyu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya sosai da bibiyan mu. Kar a manta dai a mana liking, a danna subscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Shaka Tijjani.